Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da kama Firdausi. Wataƙila za ku iya gane wannan budurwar, duk da yake ba mu gabatar muku da wani abu akan ta ba, to amma kuma waɗanda ke bibiyar irin su TikTok wataƙila sun ci karo da bidiyon ta, tana sanye da hula ta 'yan Kwankwasiya, tana zagi kamar da kuka sani a ɗabi'ar mutane ce, tun da su 'yan Kwankwasiya sun riga sun uniform, suna sa fararen kaya da jan hula, to kowa ma yana iya sa wannan hula ɗin ya yi abin da zai iya jawo musu zagi ba tare da yawun shugabannin wannan tafiya ba. Domin na san abin da wannan baiwar Allah ta aikata ba zai yiwu shugabannin wannan tafiya, shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya lamunci a ci mutuncin shugabanni kama da kan shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa, gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano da sauransu. Ba zai taɓa lamunta wannan ba. Haka mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba za su taɓa yarda da wannan a cikin tafiya. Alhamdulillah, wani lokacin sukan yi ƙoƙari wajen dakatar da ire-iren waɗannan mutane, domin kwana-kwanan nan mun ga yadda shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ainihin wato ko tsige ɗaya daga cikin mambobinsa sakamakon wasu kalamai da ya na tunziri waɗanda suka janyo kace na ce dab da yanke hukuncin da aka yanke a kotu. Gabanin yanke wannan hukunci da kotu ta ayyana a Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shine halastaccen gwamnan jihar Kano. Alhamdulillah, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari sosai wajen ɗaukar wancan mataki. To wannan baiwar Allah wacce ba a san mecece alaƙar ta da wannan tafiya ta Kwankwasiya ba, ta fito sanye da wannan hula da wannan uniform tana zagi, ta zagi Kashim Shettima. Abin takaici ta hada da ƙazafi. Amma mai iya tsaya iya zagi ba, ta kira shi da ɗan shugaban Boko Haram, wanda iya wannan kalmar kaɗai ta cancanci a yi wa wanda ya furta ta uku ba. A duba mutum mai daraja kamar mataimakin shugaban ƙasa, wanda ake ganin tun lokacin ma yana gwamna yana yaƙi da ta'addanci, kuma a yanzu ma yana kan gaba wajen yin ruwa da tsaki don ganin an kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a Najeriya. Kwatsam kawai wata yarinya a wani lungu a cikin Kano ta fito ta ce masa ɗan ta'adda, ta jingina shi da wannan mugun aiki, ba shakka ta cancanci a ladabtar da ita. Haka zalika jingina wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zina da aibanta halittar Gawuna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dai kalamai da ta faɗa munana waɗanda za ku ji a cikin wannan bidiyon, wanda shine dalilin da yasa jami'an tsaro suka cafke.
Daga batun Hizba kuma da kaɓakin arziki da ake shirin saukewa angwaye da amare albarkacin zawaitu iyaha. Bari mu ɗauko wannan labari namu mai taken ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya ta shiga taitayinta. Manhajar TikTok cike take da abubuwan arziki da na tsiya. Shi sa ma za ka ga malamai sun shiga suna yin wa'azi, a shararai ma su shiga suna nasa a shirarancin. Su ma kuma masu zage-zage sai ka ga sun shiga sun yi abinsu kuma sun fita salin alin karatun yankan jaki. To amma a wasu lokutan Bahaushe na cewar tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya, amma sai ya yi 100 bai fito ba. Na yi turke a nan, watakila gaba kwaji fashin baƙin turken. Amma yanzu ga labarin wata budurwa mai suna Firdausi 'yar unguwar Ɗan Dinshe a nan Kano, wacce mahaifiyarta da 'yan uwanta suka shigo cikin hawaye da zulumi, suna masu cewar cikin daren jiya ba su rintsa ba. Don kuwa gayyar wasu jami'an tsaro ne da baƙaƙen kaya da bindigogi suka hauro musu gida kuma suka ɗauki Firdausin suka yi awon gaba da ita. Ko meye laifin Firdausin? Wannan budurwa ga masu bibiyar shafukan sada zumunta, na san watakila sun ga wata budurwa tana ta ɗura a shari'a mai mai tana barazanar cewa za ma ta sanya jigidar bama-bamai ta yi ƙunar baƙin wake domin kashe waɗansu mutane da ta wasafa. Tana yi tana ɗora shari'a, tana tsuke baki, tana kuma nuna ɗan yatsa ga wasu shugabanni a jiha da ƙasar nan. Abin ko kaɗan bai dace ba domin abin turne. To amma ganin cewar ta kamu kuma abin ya kai ga iyayenta da 'yan uwanta sun rasa yadda za su isa gare ta, yasa suka yo shortcut suka zo domin roƙon mahukunta cewar a yi afuwa, a duba Allah, a yi wa Firdausin islahi, a taimaka a sako ta, a ja mata kunne. Domin aiko ba komai ta gane cewar shayi ruwa ne. Ga mahaifiyarta da yayarta suna roƙon dan Allah a yafe mata, ba za ta ƙara ba.
Jiya ne da daddare aka shigo mana gida, aka hauro aka tafi min da yarinya. Sakamakon TikTok da ta yi, ina roƙon dai don Allah a damun da yarinya ta. Ta yi kuskure.
Dan Allah dan Annabi muna roƙon shugaban DSS su yi haƙuri akan wannan abin da ta yi, ta yi kuskure.
To mun miƙa.
To gabanin mu ce wani abu, yana da kyau mu yi waiwaye mu ɗauko bidiyon ita waccan yarinya, duk da yake na kunshe da abu na rashin kyautawa.
Amma dai za mu saka domin mutane su san cewa ba zalunta ta aka yi ba, ita ce ta zalunci kanta, kuma don ta zama darasi ga ire-irenta.
Matsiyata, tsinannu, masu shan jini, 'yan kutumar uba, 'yan shaye-shaye, mahaukata, jahilai. Wannan alƙaliyar da zan ganki ke zan fara kashewa don gutsun uwarki. Shegiya, tsinanniya, kafira. Don ubanki mai siffa alade mai cin kare. Kai kuma Rarara, wallahi sai ka ci ubanka. Wallahi sai ka ci ubanka. Don ubanka in ka isa, ka ba mu adres ɗin inda kake. Wallahi sai mun saka, wallahi wallahi sai mun ɗaura bom mun shiga ya ƙone da kai da mu da kai gaba ɗaya. Saboda kai baka da amfani, matsiyaci, tsinanne, mai ziga zigagge. In Allah ya yarda a duniya sai kun ga ƙarshen ku da ikon Allah tun daga duniya, ba sai an je kiyama ba. Tsinannu, matsiyata, 'ya'yan Allah ba ni. Da haihuwar ku gwara ɓarinku. Kai kuma Kashim Shettima mai shan jini, shugaban 'yan Boko Haram na Afirka gabaki ɗaya, don gutsun uwarka kai ma. Ka shiga taitayinka. Ka gane? Mu ma ba wai shan jinin ne ba za mu iya ba. Za mu iya. To amma me? Mu muna tsoron Allahn da ya halicce mu. Shege mai shan jinin mutane. Shi kuma wannan Gawunan, don kutumar ubanka, in ka sake kai ma kai kwatancen inda kake. Wallahi sai na ɗaura bom. Na rantse da Allah mun je na je ya tashi da ni da kai gabaki ɗaya. Shege mai kama da biri. Allah ya karkatar maka da halitta saboda babu alkhairi a tare da halittarka. Mai waskatacciyar fuska, ɗan iska, mazinaci, ɗan shaye-shaye. Kai kuma Ganduje sai ka ci uban da ya haifi uwarka. Shegu, tsinannu, 'ya'yan iska taɓa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba shakka wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba. A mu ajiye magana ta siyasa ko wani abu na ra'ayi da mutane suke da shi na saɓani. Wanda ko abin ta fuskar tarbiyya da addinin mu, za mu ga cewa abin da wani yarinya ta yi kwata-kwata ya saba tarbiyya ta ɗan adam. Ba wai a ce tarbiyya ta wani Bahaushe ko ɗan arewa, a ɗan adam umuman a duniya. A duk kaf ɗin faɗin duniya nan babu wata ƙabila da za ta lamunci a ce ɗanta ya zama irin wannan yarinyar. Zai fito yarinya ƙarama kamar wannan wacce nake ganin ma bata fi shekara 16 ba ko 17, ta iya fitowa ta yi zagi, ta yi cin mutunci, ta yi ƙage, ta yi yarfe, kuma ƙarshe ta yi ikirari na za ta ɗauki bom ta faɗa ta je ta halaka mataimakin shugaban ƙasa, za ta yi kaza. Wannan gaɓar da ta yi ikirari za ta iya ta'addanci, shi kaɗai ya isa a ce ta ɗauki lokaci a hannun hukuma domin kada a sake ta ta je ta aikata abin da ta ce. Domin a doka idan mutum ya barazana zai kashe wani, ana ɗaure shi ne tsawon shekara guda. Domin in aka ƙyale shi ba a san me yake juya a zuciyarsa ba, amma ɗaurin ne zai ladabtar da shi. To kaga in muka duba kuma darajar waɗanda ta gaya waɗannan maganganun, za ta iya fuskantar ɗauri sama da shekara guda ɗin. To amma dai da ƙarshe kun ji iyayenta sun fito suna neman alfarma, suna neman a yafe mata. To amma duk da haka fa na san ko da a ce ƙarshe za a yafe, za a ƙyale ta, dole sai an tsananta bincike a kanta, domin ba a san menene dalilin da yasa ta farta wannan kalma ta cewa za ta sa bom ga wasu ba. Ba a san dalili ba, ba a san menene abin da yake tunkuɗa ta take wannan ba. Sannan ba a san suwa take da alaƙa da su ba. Dole ne sai gwamnati ta yi bincike akan wannan ko tana da alaƙa da wasu mutane. Ba ina nufin waɗanda ta sa uniform ɗinsu ba, maƙiyansu ma suna iya musu haka, kamar yadda a iya samun kuma daga cikin masu tafiyar su ma wani tunzurarren wanda yake son baya son zaman lafiya ya sa ta ta aikata. Kaga kenan hukuma dole za ta yi bincike. Haka zalika kuma ta iya ba ta da alaka da kowa, ita ta sa kanta, fitsara ce, rashin kunya ce, rashin tarbiyya da rashin mutunci ne da rashin kan gado irin na yaran yanzu, musamman a wannan lokacin da suke ganin sun samu dama, sun samu wannan shafi na TikTok, kowa zai je ya tsaya gaban kwalbar waya ya faɗi abin da ya ga dama. To tana cikin lungun su a unguwar ɗan dinshi, wataƙila ɗan dinshin ma can cikin wani surƙuƙi, wani lungu, sai ka tsallake kwatoci da ramuka ka shiga inda take. Tana ganin babu wani wanda yake ganin ta, tana ganin ai ba wani abu ba ne ba, ba inda abin zai je ta, ko bata san cewa sanda take duniya ce take gani ba, har ta kai ga saƙon ya kai ga inda ya je. To kaga yanzu ta saka kanta a cikin jarrabawa, ta saka iyayenta a cikin matsala. Ko da kuwa za ta kuɓuta, ba shakka alamu sun nuna ko ya yake sai an dan sha wahala. Da haka wannan sai zama darasi ga ire-irenta, Su kiyayi cin mutuncin masu mutunci, musamman abin da ya shafi ƙazafi da ƙage. Ire-iren waɗannan abubuwa sun faffaru a ƙasar nan tun daga kan abin da Mubarak Bala ya yi na maganganu, in na riƙe sunan daidai, ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka kama shi aka ladabtar da shi, da wannan wani yaro, wata yarinya da a wani yaro ɗan jami'a a can Dutse wanda ya magana akan matar mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda mun yi ta'aliki akai muka nuna rashin goyon bayan mu, duk da yake mutane a lokacin wasu sai suka riƙa nuna kamar an zalunci yaron ne, ba su duba rashin ladabinsa ba da rashin kyautawa da ya da girman waɗanda ya ci mutuncinsu ya ci zarafinsu ba, kawai an kama shi shine abin da ya damu mutane. To magana ta gaskiya, wannan ƙofa mutane idan suka batta a buɗe domin goyawa irin waɗannan yara baya ko su yi abu a kama su za a hukunta, mutane su fito suna nuna alhininsu, yana ƙara yayi irin waɗannan yara tare da renon tunaninsu a cikin wannan harka ta cin mutunci da ƙazafi ga mutane, domin gani suke daidai suka yi. Idan mutum zai fito ya zage ya cin mutunci a ƙyale shi, ko kuma hukuma ta kama shi amma mutanen gari su nuna hukuma ita ce bata daidai ba, zai riƙa ɗaukar cewa daidai. Da haka dole ne iyaye su kansu su riƙa yayansu tarbiyya, ba wa iya shugabanni da 'yan siyasa ba, a'a, hatta sauran mutane na gari, a nuna wa yaro girman babba da mutuncin babba da illar taɓa darajar babba. Duk wanda ya rena babba, shi ma rayuwarsa ba za ta yi, a nuna masa cewa ba zai gama da duniya lafiya ba, ba zai samu albarkar rayuwa ba, kamar da iyayenmu da kakanninmu suka ɗora mu akai. Mun taso iyayenmu suna nuna mana darajar babba. Babba ko kirista ne, in ka gan shi da farfara to fa za ka girmama shi. A ɗabi'a can abin da muka sani, ba ma wanda ya haife ka ba, wanda ya girme ka a shekaru ma sa'an yayanka ne, kallon yayansa ka kake masa, kana girmama shi, kana mutunta shi. To amma yanzu lalacewar ta yi munin da yarinya za ta iya zagin mutane da sun yi jika da ita, wasu ma sun yi tattaɓa kunne da ita, kuma hankalinta kwance kamar tana zagin sa'anninta, wanda shi kansa zagin sa'an waye ya ce ayi? A ina aka halatta mutum ya zagi wani ko ya ci mutuncin wani? To da haka dole ita kanta hukuma muna mata ba ta shawara ta ƙara ɗaukar mataki mai tsauri akan masu yin irin wannan abin na zagi da cin mutunci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana mutuncin mu da na zuriyar mu, ya ba mu ƴaƴa masu tarbiyya, ya tsare mu daga ƴaƴa kangararru waɗanda suke masu kunnen ƙashi. Wa sallallahu mubaraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.